نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Kitabul Ilm, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Khaythama Zuhairu ibn Harbin rahmatullahi alai, wanda wannan shine darasinmu na bakwai, kuma muna dare na bakwai a cikin watan Ramadan, hijira tana da shekara 1444, daidai da 28 ga watan uku miladiya 2023. Za mu tashi a shahi na 26 insha Allah, asari na 53. Abul Qasim al-Baghawi yake cewa حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن قابوس عن أبيه أنه قال yake cewa قال ابن عباس رضي الله عنه, sahabi annabi Abdullahi ibn Abbas yana cewa atadruna ma zihabul ilmi min al-ardi? Kun san me ake nuhi da tahiyar ilimi da ake cewa ilimi zai tahi? Kun san me ake nuhi da tahiyar ilimi? Kala ya ce qulna, muka ce mishi la, a'a, ba mu san me ake nuhi da haka ba. Kala yake cewa an yazhaba ulama, a wayi gari malamai su tahiyarsu, a wayi gari malamai su tahi. Tahiyar malamai yana daga cikin tahiyar ilimi. Tahiyar malamai yana daga cikin tahiyar ilimi. Afala yarawna anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha. Waɗansu malamai suka ce wannan ayar abin da ake nihi da ita shine zihabul ulama, rasuwan malamai, daidai da abin da annabi ya faɗa alaihi salatu wassalam da yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an min sudurir rijal. Allah baya karɓan ilimi ta hanyar hizge ilimi da zare shi daga zukatan mutane. Ba ta wannan hanyar Allah yake amshe ilimi ba. Ba ta hanyar a ce ka kwanta kana hafizi, ka tashi da sai ka ji babu hardarka, ko ka ini kana da hardar hadisai, kamin marece ko kamin dare a ce babu hardarka. Ba da haka ilimi ke tafiya ba. Ilimi yana karewa ne da mutuwar malamai. Hatta idza lam yubqi aliman, har aka inda matakin da ba wani sauran raguwar malami da Allah ya bari, to ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riki waɗansu kasurguman jahilai su yi musu rawanin malanta. Fasu'ilu, sai a rinƙa yi musu tambaya. Fa aftau bi ghairi ilmin, su rinka ba da fatawa ba da ilimi ba. Fadallu wa adallu, fadallu wa adallu, sai ya zamanto su sun bata kuma suna batar da mutane. To da kaga an kai lokacin da jahilai suke naɗa malamai, to an shiga matsala. Asuli ma'ilmanta da suka san ilimi, suka san me ilimi, su ne ke ba da shaidu akan malanta ko ilimin wani. To amma lokacin da aka wayi gari in ba malamai, Ya zamanto jahilai ne tsakaninsu, sai zamanto suke naɗa malamai a tsakaninsu. Shi yasa Abu Darda radiyallahu anhu yake ma mutane nasiha, ya ce me yasa mali ara ulama'akum, me yasa mene ina ganin malamanku ya mutu da suna ta rasuwa, amma wayanda suka rage daga cikinku kuma la ya ta'allamu, ba su nan ga neman ilimi. Wanda yana daga cikin aibin da ake samu cikin al'umma. A waye gari mutane ku samu damar samun malamai wanda suke karantarwa, suna wa'aztarwa, ku ki ɗaukar iliminsu har a waye gari su mutu, su tahi da abin da suke tare da shi na ilimi. Duk malamin da ya tahi, to sai ka ga ba a sake samu wanda zai iya maye gurbin shi. Ko a yanzu in ka tsaya ka natsu da kyau ka dubi malamai da suka rasu, za ka ga, ban ce za ka samu malamin da za a ce ya rasu ɗalibin shi da ya zauna kan kujerar shi su da shi daidai wanda da suke, ko ɗalibin ya ɗara shi ba, sai dai a yi ta yi ƙasa. Shi yasa radda aka binne Zaidu ibn Thabit radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin magabata ya ce zahabal yawma ilmun kathir, ya ce yau ilimi da yawa ya tahi. Saboda me? Da rasuwan malamai da mutuwarsu ilimi yake tahiya. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن العلاء عن حماد عن إبراهيم أنه قال قال عبد الله، يتي عبد الله ابن مسعود yana cewa ittabi'u, ku bi abin da aka kawo muku na Ƙur'ani da sunna, wala tabtadi'u, kada ku yi ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini, faqad kufitum, dan an riga an wadatar da ku. Kamar musulunci sha'anin shi mai sauƙi ne, inna ma huwa ittiba'un labtida'un, musulunci bi ne kake ba ƙirƙirowa kake ba. Da Allah madaukakin sarki ya halicce mu, ya zamanto yana so ne mu bauta mai, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wannan manuwar ta sa Allah ya halicce mu. To ita wannan ibadar Allah bai barka ba ka yi ta da kanka ko da fahimtarka. A'a, sai ya zaɓo manzo wanda shi zai zo ya karantar, ya yi bayanin yadda za a yi ibada. To duk ibadar da ba manzon nan ya zo da ita ba, to ba a kiranta ibada, sai dai a kira ta bid'a. Shi yasa in ka kalli kalmar shahada za ga waɗannan ababe biyu ne take nuna. Ɓangaren ta na farko, in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, shi ne ka ɗauki, ka yarda, ka shaida cewa ba wanda za ka bauta ma da gaske in dai ba Allah ba. Saboda me? Saboda wannan ya halicce ka. Ɓangare na biyu na kalmar shahada shine yadda da cewa ba za ka bauta ma Allah da wani abu ba sai da abin da annabi ya zo da shi. Shine ma'anar me? Wa anna Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ka'idar yadda da manzancin annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda da wannan ɓangare na kalmar shahada, ma'anar shi shine yi ma annabi da'a cikin abin da ya ma umarni alaihi salatu wassalam, ka hannu daga abin da ya hana ka alaihi salatu wassalam, ka gaskata labarin da ya gaya ma alaihi salatu wassalam, sannan kada ka kuskura ka bauta ma Allah da wani abin da ba shi ya koya ma ba. To shi yasa kake ganin yan bid'a kalmar shahada su tana da matsala. Dan za ka iya samun wani ya kwanta ya yi mahorki, ya zo ya gaya musu kuma su riƙe su yi ta ibada. Ko kashi mutum ya ce wannan mujarrabi ne, wannan an jarraba an gani akwai natija. Haka kawai wani ya tsara ma sallah, ya ce kai raka'a biyu ko kai raka'a huɗu ko kai raka'a shida. In ka ce ya kawo aya babu, in ka ce hadisi babu, amma kuma ya ce tana da kyau, kuma sannan lada za ka samu. Yanzu kamar waɗannan bidiyoyi da ake ne cikin watan azumin Ramadan na sallolin dare wanda suke ce ma nawafilul khairi. Su waɗannan nafifiloli da ake raba mutane cikin azumi da dare, wanda ya rubuta littafin ma ba a san kowa ne ba, ba Yahude ne, ba Nasare ne, musulmi ne, ɗan bida, ba a san ma wa ya rubuta littafin ba.
Kawai dai haka zaka gan shi yana yawo 30 laila fi Ramadan, dare 30 a Ramadan. Sai a ce rana dare na farko za ka yi sallah raka'a kaza, ka karanta sura kaza, in ka ida ka kira suna Allah kaza, za a baka adadin lada kaza. Bayan an ida tarawihi za ga liman ya juyo ya gaya mutane. To yanzu abin tambayar, in ka zo lahira Allah ya tambaye ka wannan aikin wa ya saka, ka ce wa ya saka? Liman. To in liman ya saka sai ka je wajen shi biya ka kenan, sai ya baka lada. Abin da yi wannan muni, zaka samu waɗansu daga cikin masu yaɗa wannan bid'a su ka sallar tarawihi masu ke da sallar tahajjudi da ake yi, sai su ce tahajjudi bid'a ce, tarawihi bid'a ce, amma wadda su suka kirkiro sai ta zama kuma addini. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama maka magana da ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Duk wanda ya aikata wani aiki ko ma wani iri ne, magana ce, aƙida ce, aiki ne, in dai addini kake gayi da shi, in dai lada kake so, aljanna kake nema, kusanci kake so a wajen Allah, wanda babu umarnin Annabi a kai, to fa huwa raddun, Allah baya karɓa, zai maida shi. Hadisi ne sahihi a cikin Sahihu Muslim. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa kullu bid'atin dalala, ya ce duk wata bid'a bata ce. Wato duk wani abin da yake kirkirarre sabo a cikin addini wanda bai da asali daga Annabi alaihi salatu wassalam, to bata ce. Kullu bid'atin dalala. Wannan daidai yake da hadisi al-Imam Abu Dawud wanda Annabi ya faɗi cewa kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce. To idan shedan ya ruhe wa mutum basira, hasken zuciyarka ya tahi, sai ya ƙawata ma cewa to cikin bid'ar ma akwai kyaukyawa. Annabi ya ce duk bid'a bata ce sallallahu alaihi wasallam, amma shi sai shedan ya ce ma akwai mai kyau, akwai mai kyau. Sai ka isko malami ya ce akwai bid'a makaruha, akwai bid'a mustahabbiya, akwai bid'a mubaha, akwai bid'a wajiba. Ka ji huɗu bar shaidan. Wai akwai bid'a da take mustahabbi ce, akwai bid'a da take makaruhi ce, akwai wadda bid'a take wadda take halal ce, akwai bid'a wadda ma wajibi ne ka yi ta. To da yawan su ba su ma tantance mi ake nuhi da bid'ar da shari'a ke inkari. Bid'ar da shari'a ke zargi take inkari shine abin da aka shigo da shi cikin addini. Amma abin da yake abin rayuwa ne na a rayu, wannan babu zancen bid'a haramun a ciki. Kamar misali, Allah ya gaya a cikin Alkur'ani mai girma cewa duk abin da ya yi kan doron ƙasar nan saboda mu ya yi shi don mu unhwana da shi. Da haka duk abin da ba aya ta ce haramun ba ne daga cikin ababe masu unhwani na duniya, to ya halatta. Al-aslu fil ashiya'in nafi'ati alhillu. Asuli game da ababen da suke masu unhwanar dan adam, asuli shine halacci. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila sama, zuwa ƙarshen aya. Wannan ayat ta nuna cewa duk ababen da suke a doron ƙasan nan Allah ya halatta muna shi, sai wanda nassi ya haramta. To kenan kaga babin wani salula, fanka, agogo, wayar hannu, wannan duk fanka da sauransu, mota, jirgin sama, wannan ababe ne na rayuwa, ba addini ba ne. Ba wanda zai ce ma in ka hau mota ladar da zaka samu ta ɗara in ka hau keke, ko ladar da zaka samu idan ka hau babur moto ta ɗara ladar wanda ya hau jaki. Ba wanda zai gaya ma haka. Saboda me? Waɗannan abubuwan ba ibada ba ne. To ballantana ka shi ɗan bid'a ya zo yana zana ma in an ce duk bid'a ba ta da kyau, a zamanin Annabi babu hura, a zamanin Annabi babu dan wake, a zamanin Annabi babu shinkafa da wake, a babu wannan shirme kake yi, shirme ne wannan. Waɗannan ababe ba babi ne ba ne, ba babi ne na addini, babi ne na al'ada, babi ne na ababe masu unhwani. Nassin Qur'ani ya halatta wannan. Amma ƙirƙiro bid'a a cikin musulunci, a cikin addini, wannan kuma nassi daga Allah ya haramta wannan. Shi yasa Allah ya zargi mushrikai ya ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ɗabi'a ce ta mushrikai wani ya rinka ƙirƙiro ma addini kana bi.
Ɗabi'a ce ta mushrikai, ba ɗabi'a musulmi ba ce. Sannan ga wancan hadisi na annabi da ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad, wa iyyakum wa muhdathatil umur, ka shedin ku da kirkirarrun ababe a cikin addini. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Nasoshi ne ga sunan da yawa wanda annabi alaihi salatu wassalam ya haramta mutum ya kirkiro wani abu a cikin addini. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن قابوس أنه قال يتي قلت لأبي، قابوس يتي ناتي ما mahaifina، كيف تأتي علقمة؟ Amma ya akai kana zuwa ɗaukar ilimi wajen Alqama ibn Waqqas, wa tad'u ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kana barin sahabbai? Wato akwai waɗansu daga cikin sahabbai da yake bari sai a ga ya je wajen Alqama ɗaukar ilimi. Qala, ya ce ya bunayya, ya ce ya kai ɗana, inna ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kanu yas'alunahu. Yace sahabbai da ka gani su da kan suna tambayar Alqama fatawa, wato saboda mutum ne wanda yake mai ilimi. Kun san aqidar ahlus sunna ba ta musun ana iya samun wani wanda ba sahabi ba ya ɗara wani sahabi ilimi. Ba a musun wannan. Ba muna magana kan falala da fifiko ba. Falala da fifiko babu wanda zai yi sahabi, amma yawan ilimi za ka iya samun wani daga cikin waɗanda ba sahabbai ba da suka zo baya ya ɗara waɗansu daga cikin sahabbai ilimi, ba dukkan sahabbai ba kuma, saboda mafi girman malaman al'umma su ne mai bayan annabi, su ne sahabbai. To amma cikin ɗaiɗaikunsu, yanzu misali sahabin da bai taɓa ɗaukar karatu ga annabi ba alaihi salatu wassalam sai a hajjatul wada'i kawai, kuma ta yiwu ƙur'ani bai hardace shi ba gaba ɗaya, surori ne iyayen ƙididdigu haka. To kaga ba za ku kwatanta shi da wanda ya hardace ƙur'ani, ya san hadisai masu ɗimbin yawa, ya zan mujtahidi, ya zan imami a musulunci. Yanzu ba kana iya samun cikin sahabban da wanda ba ka kwatanta su da Imamu Malik wajen ilimi. Imam Malik ya yi su ilimi. Za ka iya samun sahabin da Imamu Shafi'i ya yi shi ilimi, ko al-Imamu Ahmad misali, ko kuma al-Imamu Bukhari misali. To amma ta ɓangaren falala fa, ta ɓangaren falala ba za ka taɓa kai sahabi ba. Falala da daraja da garaɓasa da samun lada, wannan ba za ka yi kai sahabi ba. Saboda in ka ɗauko, in ka malmalo dutsen Uhudu na zinariya, wanda tsawon shi wajen kilomita 7 yake yi tsawon shi, kwaɗin shi wani wuri kilomitar 3, wani wuri uku da wani abu, kusan huɗu ma. To in duk ka haɗe shi ka zo ka ba da shi sadaka, sai sahabi ya ɗobo tahin hannu guda na garin rogo ya ba da, wajen Allah yi ka lada. Kaga ba za ka ci mishi ga falala ba kenan. An fahimci wannan? Yawwa, saboda kar ka haɗe ababen. To wannan yana nuna cewa Alkama, kaga wannan sai zaman to yabo ne ga Alkama cewa yana da me? Yana da ilimi mai ɗimbin yawa. Sannan kuma a lokaci ɗaya ya nuna sahabbai ba su da girman kai, in sun ga wanda yake da ilimin da ba su da, suna karɓa. To a daidai nan ya kamata ka fahimci cewa matsayi da Allah ya yi maka na duniya ko darajar da Allah ya maka daban, babin neman ilimi daban. Idan kana sarki kana son kai karatu, to in ka zo gaban malam ka tashi daga sarauta, yanzu ka koma ɗalibi, sai ka bari sai in ka tashi sannan sai ka ɗauki rawanin sarauta ka kai gaba. Idan kai mai kuɗi ne, in ka yi ƙaru na arziki, to in ka zo majalisi ka zauna yadda kowa yake zama. An fahimta? Za ga waɗansu shaidanu daga cikin masu kuɗi ko mazauninsu a majalisin karatun ma daban ne. Malam na ƙasa amma shi yana can ƙololo ya ɗage ƙawahu saman kujera, wai saboda shi alhaji ne. Kun ba wata lalura gare shi ta rishin laya, kawai nuna isa. A to kana da nuna isa ka zauna da jahilci. Da haka wanda ka zo ɗaukar ilimi a gaban shi baka nuna mai kai wani ne, baka nuna mishi kai wani ne. Sai ka cire duk matsayin da gare ka, sai ka durƙusa ka ɗauki karatu, daga baya sai ka tafi ka.
Shi yasa al-Imam Bukhari na daga cikin matsalolin da ya samu da ɗaya daga cikin gwamnoni na garinsu. Gwamna ya turo saƙo ya ce a gaya ma Bukhari ya zo gidan shi ya rinka bika ma yan shi karatu. Ya ce a al'ilmu yu'ta ilayhi, shi ilimi ɗaukar ƙawa ake a zuwa isko shi, ba shi ke zuwa isko ka ba. To akan wannan matsalar Bukhari ya bar garin ma. An fahimci wannan? Da haka ilimi dole a mutunta shi, karka kaskantar da ilimi. Abdullahi ibn Abbas, ka san inda ɓangaren daraja ake bayani, na ɗaya sahabi ne, na biyu yana cikin Ahlul Bait. Amma ya ce yakan taso ya zo gidan wani sahabi, ya kwankwasa ƙofa a ce mishi yana barci, yana kwana, yana hutawa. Ya ce sai ya cire babbar rigar shi, sai ya naɗe ta, ya maida ta hilo matashin kai, sai ya kwanta bakin ƙofar, ƙura da iska na ta dukar shi, sai sahabin nan ya tashi ya hito, sannan sai ya tambaye shi abin da ya zo tambaya, ko ya bika mai karatun da ya zo a bika mai, sannan sai ya gaba. Har ta kai inda su sahabban ke cewa ya kai Abdullahi ɗan Abbas, ko gida ka zauna ka ce mu zo za mu zo, saboda matsayin da gare ku na Ahlul Bait. Ya ce a shi ilimi dole a girmama shi. Sannan ilimi yana da wata ɗabi'a, duk wanda ya samu ilimi a arha to da kyar ilimin shi ya albarka. In dai kaga mutum ilimi kamar da ka zo ɗaukar shi baka wahala ba, baka kimanta shi ba, baka darajanta shi ba, lelanka ake, haka ake baka shi ana tattalinka, to zai yi wahala ma ka yi ma albarka cikin ilimi, saboda baka ɗaukar shi da muhimmanci. Abu in ka wahala kamin ka same shi, to lokacin zaka shi kake me kana mutunta shi sama da idan baka wahala ba. Ɗauki misali a babin rayuwa, idan kana zaune wani ya zo ya damƙa ma jikka 100, yadda za ka yi kace-kace da ita ba ta zama ɗaya da in ka ɗauko albashin da kai wata guda kana wahala kamin ka same shi. Ɗaya ne, ba su zama ɗaya. Da haka ilimi dole ka mutunta shi. Ba ana cewa ba in kai mai kuɗi ne ko kai sarki ne ko kai wani ne a ci mutuncinka, ba wannan ake nihi ba. Amma kada ka zo da wannan girman kan a inda ka zo ɗaukar karatu, sai ka yi tawadu'u. Yawwa, sai ka yi tawadu'u. In ka yi tawadu'u sai a baka ilimi, sai Allah ya sanya maka, sai ya sanya maka albarka. Musamman inda mutanenmu na da irin yanayin salaf magabata, abin da ya sa in sarki ya zo ɗaukar ilimi wajensu ko mai kuɗi ko wane ne, dole ya yi ladabi, saboda ba su da kwaɗayi. Eh, saboda ba su da kwaɗayi. Ɗaya daga cikinsu yake kwance a masallaci, sai aka ce ga wani shugaba ya shigo. Wannan ya tashi ya kaza, wannan ya tashi, yana zaman shi yadda babu irin an shigo a ce a tashi a miƙe ɗin nan, bai yi haka ba. Aka zo suka gaisa, ya juya baya, aka ce wannan waye? Aka ce wannan malam wane kenan. Ya ce Allah sarki. Dab da zai hita sai ya ce ga kumshin zinariya a rarraba mutane, ya ce shi ma a bashi guda. Da aka zo za a bashi, ya ce a ba zai karɓa ba. Me yasa ba za ka karɓa ba? Ya ce man madda rijilahu la ya muddu yadahu. Wanda ya miƙe ƙafa to bai miƙe hannu. Ko a yanzu ka gwada ka miƙe hannunka da ƙafa ka ga in kana da kyau tare a lokaci guda. In ka miƙo hannu to sai dai ka lankwashe ƙafa. In ko ka miƙe ƙafa to hannunka sai dai ka lankwashe shi kuma. Ya ce to wanda ya miƙe hannu, wanda ya miƙe ƙafa bai miƙe hannu, baya da buƙatar kuɗin. To kaga dole ya kiyaye me? Dole ya kiyaye mutuncin shi. Amma in ka zan mai kwaɗai har ta kai inda in masu kuɗi sun ga kiran kama sai su yi buloken wayarka, in a WhatsApp ne su yi buloken lambarka, in sun ganka su ɓata huska ko su canza kwana, saboda yadda kake yawan roƙonsu, hannunka ya zan kamar ganyen rogo. Kun san kunnan rogo kullum haka yake shi. To kullum kai a baka ne, to kowa zai rena ka. Da kwaɗai da mutunci ba su haɗuwa. Sai dai ka aje ɗaya ka ɗauki ɗaya, ka aje kwaɗai ka ɗauki mutunci, ko ka ɗauki kwaɗai ɗin ka yada mutunci, amma biyu kan ba su haɗuwa wuri guda. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن عمارة ابن القعقاع أنه قال يتي قال لي إبراهيم، يتي إبراهيم ابن يزيد النخعي ينا مشي، حدثني عن أبي زرعة، Yace in ka zo zaka bani hadisi, ka rinka rawaito min hadisan da Abu Zur'a ya baka. Abu Zur'a ibn Amr Ibn Jarir ibn Abdullahi al-Bajali. Yace to ka rinka bani hadisan shi. Saboda me ya ce ya rinka bashi hadisan shi? Yace fa inni sa'altuhu an hadisin, dan ya ce wata rana ya taɓa bani wani hadisi, summa sa'altuhu anhu ba'da sanataini, sannan bayan shekara 2 muka sake haɗuwa da shi, na sake tambayar shi kan wannan hadisin dai, fama akhrama minhu harfan, bai yi kuskure ko a harafi ɗaya ba. Wato ya gwada shi a harda, ya ga cewa yana da me, yana da harda. Aka zo ya bashi hadisi, da ya bashi hadisi bayan shekara 2 suka haɗu, ya sake tambayar shi kan hadisin, ba harafi ƙwaya ɗaya da ya canza. To shi yasa sai ya ce ma Umara ibn al-Qaqa, in kana da hadisan Abu Zur'a to ka rinka bani su, saboda na yadda da har da shi. Wanda zai gaya ma magana a yanzu, bayan shekara 2 ka tambaye shi, ya maimaita ma ita da kalmomin da ya gaya ma, ba daɗi ba ƙari ba taƙdimi ba ta'khiri. Wannan ya nuna cewa yana da harda mai kyau kenan. A cikin wannan akwai kwaɗaitarwa game da mutum ya kasance mai harda, wadda harda wadda take mai kyau. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي سفيان عن عبيد بن عمير أنه قال، عبيد بن عمير يتي من يريد الله به خيرا، wanda duk Allah ya nuhe shi da alkhairi, yufaqihu fi dini, to Allah zai bashi fahimta a cikin addini. Bayani ya gabata a gare mu, ina ganin tun darasi na farko, abin da ake nuhi da alfiqhu fi din. Wa yulhimuhu rushdahu fihi, sannan Allah zai kimtsa maka samun shiriya a cikin addini. Yulhimuhu, Allah zai kimtsa maka rushdahu, samun shiriya, fihi, a cikin addini. Tunda shiriyar da kake buƙata guda biyu ne. Akwai shiriya ta ka shiga musulunci, wannan da farko, mataki na farko kenan. To a cikin musuluncin ma kana buƙatar me? Kana buƙatar shiriya kuma. Shi yasa ga in mutum ya shigo musulunci, kullum in yayi sallah raka'a 17 ɗin nan, sai ya karanta Fatiha a ciki. Kuma duk Fatiha in ka karanta sai ka roƙi shiriya. Wannan shiriyar da kake roƙo shiriya ce ta cikin musulunci da neman ƙara tabbatuwa akan musulunci har mutuwa ta isko ka, ba waccan shiriya ta farko ba ta kamin a shigo musulunci. An fahimta? Tunda yanzu misali in ka ɗauka ɗariƙu da aƙidu da ƙungiyoyi sun yi yawa, kuma kowa wa kullum yadda'i waslan bilaila, kowanne yakan ce shi ne kan daidai. To kenan ka kana buƙatar Allah ya ɗora ka ka hanyar take madaidaiciya a cikin musulmai ɗin ba. Ko a'a, mas'aloli da malamai suke saɓani a kai, ka samu mas'ala ce khilafiyya, malamai sun yi saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ko mas'ala ce ana gardama a kanta, kai ka kasa tantance gaskiya, to ka kana buƙatar shiriya nan. Shi yasa yana daga cikin addu'o'in Annabi alaihi salatu wasalam da yake yakan ce ihdini limaktulifa fihi min alhaqqi bi iznik. Allah ka shiryar da ni zuwa ga gaskiyar abin da mutane suka yi saɓani a kai, don ba wanda yake shiryarwa zuwa gaskiya sai dai kai. To da haka mutum kana buƙata a cikin tahiyarka ta neman ilimi, kana buƙatar addu'a ta Allah ya sa ka rinka dacewa da gaskiya a cikin mas'aloli na ilimi. Wani lokaci ko matsala kaga ana yawan gardama a kanta, kai ka kasa tantance gaskiya, to in dai ka riƙe wannan addu'a ta Annabi alaihi salatu wassalam, sannan ka nemi gaskiyar da gaske, ka roƙi Allah, to Allah zai gwada maka gaskiya. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. In dai da gaske kake, Allah zai gwada ma gaskiya. Amma matsalar shine kana ɗauke da son zuciya, ko son wani malami ya ruhe ma ido, da an ce an saba mai, to kai baka kallon hujjoji, shi ɗin kake kallo, to ba za ka taɓa ganin gaskiya ba sai radda ka bar wannan mugunyar ɗabi'ar. Da haka mutum ka zamanto kai manuwarka gaskiya ce kake nema duk inda take. Yaro ƙarami ne ya gayyata, Dattijo ne ya gayyata, ɗan ƙungiyarka ne ko ɗan wajen kai ko kahiri ya gai gaskiya, in dai ta iso gare ka karɓe ta. A nan ba kahirin kake girmama, gaskiyar ce kake girmamawa. An fahimci wannan? قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن عمرو بن مرة عن أبي البختري قال يتي حدثني شيخ من عبس أنه قال يتي صحبت سلمان. Yace wani dattijo daga Abas ya ba shi labari, shi Abul Bukhtari wanda shine Sa'id ibn Fairuz at-Ta'i, yake cewa wani dattijo ya gaya mai cewa sahibtu Salmana, ya ce ya yi ɗalibantaka tare da Salman, wato ya bi Salman a matsayin yana malami ya koyi ilimi gare shi. Ya ce fa'arattu an u'inahu, sai na zamanto ina son in rinka taya shi kan ayyukan da yake yi, wa ta'allamu minhu, kuma in rinka neman ilimi a wajen shi, wa an akhdumahu, sannan in rinka mai hidima. Kamar misali yana da gona, in je in rinka mai noma. Gidan shi ana buƙatar ruwa, in je in ja mai ruwa. Dabbobin shi na buƙatar shayarwa, in je in shayar mai. Ina mai hidima da ayyuka, ina taya shi ayyuka, sannan kuma ina koyon ilimi a wajen shi. Kaga da wannan yana da yawa sosai. Ko yanzu za ka isko a wajen malaman zaure da tsangayoyi da ake samu, za ka isko wannan. Shi za ka samu mutum yana mutunta ilimin, kuma dole ya tsaya ya karatu da kyau. Inda rijiya ce akwai, kawai sai ka ɗauki so ka je ka yi ma malam, ka ci ko tano guda ka aje gida. Yawwa, matan malam na son kayan miya, matan malam ba ta zuwa wajen mai shago, ku ne ya aikenta. In mata ne masu karatu, 'yan mata da ke karatu suke mata shara, su yi mata wanke-wanke. Duk wannan ya daga cikin ɗabi'u da aka samu magabata na yi wajen yi ma malaman su hidima saboda abin da suke ba su na ilimi, saboda abin da suke ba su na ilimi. To amma yanzu illa man rahima rabbuka, eh, illa man rahima rabbuka. Mutum zai ce a shi ko a gidansu bai yi dako ba, da aka ba katon da zai zo yi ma dako, malamin nashi ne kato. Shi yasa albarkar karatun ta yi karamci, albarkar karatun ta yi karamci. Akwai malamin da ne karatu a wajen shi, shi da mun haɗu kawai miƙe ma ƙafa yake haka. Wallahi muna iya mu zauna da shi tun 10 na dare ko 11 na dare sai ƙarfe 2 ko ƙarfe 3, lokacin yana gwabaran shi baya da mata. Amma za ka yi ta murza mai ƙahon nan sai an tashi. Wallahi la'azim ni na yi wannan ya yi shurin masaki, ban ma ya ƙirga so nawa ne mai haka. Ko ya cire hulla ya kwance rawani ya ce ka kai ta kaikaita mai kanshi kana murza mai shi. Kaji ya ce la hauli, ba ka iya kenan. In kana son karatun dole ka yi. In kana son karatun dole ka yi. Shi yana daga cikin ka'idodin shi, yana kwana an ka zo karatu ba a tada shi, kuma ba ka tahiya. Za ka wallahi ba ka tahiya sai ka jira shi. Ka'idar shi ce. In ka tahi to ka tahi kenan. In dai aka wayi gari aka ce ka zo ka isko shi kana kwana ka tahi, yana kwana ka tahi, to shi kenan daga nan sai ce ma ka tahi kenan, saboda ba ka son karatu. Sai ya kama irin kissoshin su Abdullahi bin Abbas. Kai Abdullahi bin Abbas ne ya zauna cikin rana yana jiran malamin shi. To kaga wannan tarbiyya ce. In kai karatu irin karatu wanda yake mai tarbiyya da sauran, sai game kai da kanka daga baya zaka ji daɗin karatu, zaka ji daɗin karatu. Amma wanda bai samu tarbiyyar nan wajen malamai ba, wallahi ko ya zama malami kana fahimta. Za ga in ya hau mimbari za ga shirme da maganganu na rashin mutunta juna, ko raddi yake sai ya hada da zagi da cin mutunci, har ta kai inda ma zaka tambaye kanka wai wannan wa'azi ne yake ko dambe ce yake. Yana mutum na wa'azi sai ka rasa wa'azi ne yake ko faɗa ce yake ko mine ne yake. Waɗansu wa'azozin ba ku ji hadda ashar ake hada zagi wannan irin ashar wannan na 'yan tasha ka ci ka zakka kan mimbari, kuma sai ka ji an ce Allahu akbar. Ba ku jin makwabtan mu Sakkwatawa, ba ku ji sauran mimbaransu ba.
Waɗansu mimbarai nasu sai a hankali. Ka ji malami na raddi ya ce ba a aje manhaji gehe, kai ka san da dai bala'i zai. Kamar direba ne na tuka ku cikin mota ya ce to a aje kwad gehe, wato sai da ta kama kawai za a yi. Allahul musta'an. Yace qala, ya ce faja'altu la a'malu shay'an illa amila mithlahu. To ku duba Salman, shi ma da yake bai da girman kai, ɗalibin duk abin da ya zo yana yi mai na aiki, to shi ma sai ya taya shi. Ya gan shi misali yana ciyar da dabbobi, sai ya taya shi. Ya gan shi yana jan ruwa, sai ya taya shi su yi a tare. Saboda me? Manuhar ba shi ne ka azabtar da ɗalibin ba ko ka bautar da shi. Kala ya ce fantahaina ila miya wajen ku Dijla. Ya ce sai da muka tike zuwa ga wata teku, waƙad muddat, a wannan lokacin an jata wani gulbi ko wani teku wanda a wannan lokacin an ja shi. Ma'anar an ja shi ne an yi ruwa ya cika sosai. Wahiya tatfahu, ruwan na kadawa saboda yawa. Irin wanda za ga in ka zo bakin gulbi, in gulbin ya cika, kaga ruwan na bugowa har suna kawo bakin shi. Faƙulla, sai muka ce lausa kaina dawabana, ya ce da dai mun tsaya mun shayar da dawabana, dawabana abun nan ɗinmu, dabbobinmu. Kala ya ce fasakainaha, sai muka tsaya muka shayar da dabbobin. Ya ce thumma badali an ashraba, shi ɗalibin ke magana, ya ce sai na ga bayan mun shayar da dabbobi ni ma ina buƙatar in sha ruwan. Ya ce fasharibtu, sai na sha. Ya ce falamma rafa'atu ra'asi, lokacin da na sha na sha na ɗago kai, ƙala, sai Salman ya ce mi ya akha Bani Abbas, ya kai ɗan uwan Banu Abbas, ud fashrab, ya ce kuma ka ƙara shan ruwan nan. Ana fahimtar maganar? Kamar ya gama shan ruwa, malam sai ce mishi koma ka ƙara sha. Ƙala ce fa'udtu fasharibtu. To kun ga nan wannan shine ma'anar ɗa'a. Ɗa'a shine in an baka umarni ka zartar, sai a ce wane yayi me? Yayi ɗa'a, yayi biyayya. To asuli idan wanda yake sama da kai in ya baka umarni, in dai ba sabo Allah ba ne, to kawai umarnin soja ne, ka bi kawai. An fahimci wannan? Ka bi kawai. Ya ce fa'uttu fasharibtu, sai na koma na sha ruwa. Ya ce wa ma uriduhu, lokacin da na sha ruwan na ƙara, manuwata ba wai ina son ruwan ba ne, a'a, illa karahata an a'siyahu, sai dai na kyamaci in saba ma umarnin shi ne. Sun maƙala li, sannan sai ya ce mini kam tara na qastaha, ya ce kana ganin gulbin nan da ka sha ruwan shi kamar da mi ka rage shi? Kamar mutum ka zo bakin isa ko bakin gulbi ko bakin teku ka sha ruwa ka ƙoshi, sai a tambaye ka mi ka rage a cikin tabki din ko teku, mi ka rage mata na ruwa? Kala ya ce kultu, sai ni ce yarhamukallah. Kaga yana daga cikin salon salaf in suna malaman su magana, irin abin da za ka gani al'adar Bahaushe, za ka ji an ce ala gafarta malam ko a ce jikan malam. To wannan al'ada ce ta salaf, ba gargajiya ba ce. A ce ya Aba Abdullah, in za su ki ba su kiran sunan malamin tsirara, su ce ya Maliku, sai da ce ya Aba Abdullah, ko a ce yarhamukallah, ko a ce akramakallah. Wannan duk yana daga cikin al'adu da ɗabi'u na salaf. Ya ce yarhamukallah, Allah ya maka rahama, wa ma asa an yanqusaha shurbi, ya ce shan da na mi zai iya rage ma wannan tabki ɗin. Kala ya ce wa kadhalika al-ilmu ta'khudhuhu. Darasi ne ake so a mai hadu wannan dogon bayani. Ya ce to yadda ka ga abin da ka sha baka ɗibi wani abu ba, ya ce haka ilimi yake, haka ilimi yake da kake ɗauka. Karatun nan da muke baka, in ka yi shekaru kana ɗiba, ba abin da za ka rage mu. Wala tanqusuhu shay'an, ba abin da za ka rage. Fa alayka min al-ilmi bima yanfa'uka, da haka kawai ka nemi ilimi mai uhaninka. Amma ilimi na ɗaya dai bai da ƙarshe. Malaman da ke baka shi baka kai ƙarshen su a ce ilimin su ya ƙare. Kamar ba ɗaya ba ne da wanda yake da buhun shinkafa, in yau ya kwalho moɗa ɗaya ya baka, gobe ya kwalho ya baka, wata ran in ya zo ya kwalho ba isko komai, ya ƙare. To ilimi ba haka yake ba. Duk lokacin da kake bayar da shi, bayarwar shi ba ta me, ba ta ƙarar da shi, ba ta ƙarar da shi.
Kai sai dai ma ta ƙara sa shi yayi ya haɓaka. Dan karantar wannan ke sa ka ƙara yin bincike, matsaloli na tasowa, ka rinka muraja'a da sauransu, sai ya zamanto kullum ilimin ka yana ƙaruwa. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة ابن قدامة عن الأعمش عن مسلم ابن صبيح أبو الضحى عن مسروق ابن الأجدع أنه قال يتي جالست أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي نازونا تارد سبا النبي عليه الصلاة والسلام، يتي فكانوا كالآخاذ، sun zamanto kowane daga cikinsu kamar tabkin ruwa ne, kamar gulbi ne. Yarwin rakiba, za ka samu ɗan ƙaramin gulbin da ko ɗan ƙaramin tabkin da yarwin rakiba zai iya shayar da mutum guda. Wal akhaz, za ka iya samun tabki ko gulbin da yarwin rakibai ne zai iya shayar da mutum biyu. Wal akhaz, da tabki ko gulbin da yarwil ashara, mutum 10 za su iya sha su ƙoshi. Wal akhaz, ya ce za ka iya samun tabki ko gulbin da launa zala bihi ahlul ardi, da duk mutane za su je su sha ruwa, la asdarahum, da duk zai shayar da su sai sun tai sun bar shi. Sai ce wa inna Abdullahi min tilkal akhaz, Abdullahi dan Mas'ud yana cikin irin waɗannan manya-manyan tabkunan wanda sai dai ka sha ka gashi ka tafi ka bar su. Yawwa, kamar su Abdullahi Ibnu Abbasin, irin su Abdullahi ibn Mas'ud, irin waɗannan matsayin su kamar matsayin teku ne. Teku in kana da buƙatar ta ka kwalwa ka ɗiba, kowa zai ta yi barta. To amma wanda ilimin shi bai da yawa zai iya karantar da mutum ɗaya, mutum biyu. Kamar 'yan ruwa ne, an yi ruwa sun taru a cikin rami, wanda in ka kwalhe moɗa ɗaya ne sun ƙare, ko moɗa biyu ne ka kwalhe, to kaga iyakacin abin da zai iya baka kenan. To amma wanda duk karatun shi ya karatu, za ka kamar gulbi ne, za ka kwasa ka kwasa ka kwasa. Wani lokacin ma kana ganin ka jima wajen malami, to sai kana dab da ma za ka bar wurin, sai ka je fara ɗansu bayanan da baka taɓa ji ba kuma, sai ka ce ka Hausa tahiyar ma ka kwance, aikin ya koma sabo. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن أبي وائل أنه قال، أبو وائل شقيق ابن سلمة yake cewa قال عبد الله، عبد الله yana cewa لو أن علم عمر بن الخطاب رضي الله عنه، da a ce ilimin Umar dan Khattab, Allah ya kara mishi yarda, wudi'a fi kiffatil mizan, da za a maida ilimin shi a ɗora shi kan ɓangare ɗaya na sakeli, wa wudi'a ilmu ahlil ardi fi kiffa, ka ɗauko sauran ragowar ilimin mutane ka ɗora a ɗaya ɓangaren na sakeli, ya ce larajaha bihi ilmu Umara ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, ya ce da ilimin Umar zai rinjayi mutane. Wannan duk da za ka iya ce akwai mubalaga a ciki, nan babi ne na ƙoƙarin bayyana misali ne kawai yake bugawa ne ya nuna yawan ilimin Umar bin al-Khattab, har ta kai inda ya kwatanta shi da cewa da za a ɗauki ilimin shi shi kadai a aza ɓangaren sakeli, sauran raguwar mutane a kwashe nasu a zuba su a ɗaya ɓangaren sakelin, to nasu nashi zai rinjaye su. Za ka ƙara tabbatar da wannan idan ka bibiyi littattafan hadisi, kaga fatoyin Umar bin al-Khattab, ko da ɗauki Muwatta kawai misali, Muwatta kawai ka yi dirasar fiqhu Umara ibn al-Khattab fil Muwatta ta al-Imam Malik, za ka sha mamaki. Umar, Allah madaukakin sarki ya ba shi ababe da yawa, daga ciki Allah ya ba Umar firasa, hangen nesa. Akwai abubuwan da saboda ƙwarin ra'ayin shi da nagartar ra'ayin shi da ƙwarin firasar da Allah ya bashi, zai yi magana a yanzu kamin ka ce mai Jibril ya zo da wahayi, Allah ya tabbatar da abin da ya gai. Shi yasa suke cewa Umar muwaffaq ne, mulham, Allah ya kan mishi ilhami. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa in akwai wanda suke muhaddathu na cikin wannan al'umma, to Umar yana cikin su. Shi yasa Annabi ya ce ko shedan bai hada hanya da Umar. In Umar ya karyo kwana, Iblis ya karyo, to sai dai ya ariyar, bai isa ba, bai isa ba.
To da haka Umar yana da ilimi mai tarin yawa. Lokacin da aka zo mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin suna hita, kamar yadda yake a Bukhari, in za su yi ta su je su biya buƙata, lokacin ba a shar'anta hijabi ba. To Umar baya jin daɗin wannan. Ko mutane su zo su shiga gidan Annabi, duk baya jin daɗin wannan. Sai ya ce ma Annabi, da dai kai umarni da sutura. Ana nan ko sai Allah ya saukar da ayatul hijab. Aka zo a hajji, ya ce a wajen tawafi, ya ce da dai a ce makamu Ibrahim ɗin ana sallah. Allah ya saukar da aya, ya ce a riƙi makamu Ibrahima musalla. Da ara da yawa za a zo jihadi, in an kama kahire sai Annabi ya shawara alaihi salatu wassalam. Kun san ribar yaƙi, jagora yana da ra'ayi huɗu a kanta. Ribar yaƙi, mutanen da ake kamawa kahirai, ba musulmi ba, kahiri, ko dai a kashe shi in an kama shi, ko kuma a karɓi fidiya, an fahimta, ko kuma a yi maimai alman, ko a kashe shi, ko ya fanshi kan shi, ko kuma ya ba da fidiya, ko kuma a sake shi fi sabilillahi. Guda huɗu kenan: ko a kashe shi, ko ya fanshi kan shi, ko kuma a sake shi. Me na hudun na ce? A karɓi fidiya. Waɗannan guda huɗu su ne shugaba yake da 'yanci a kai. To da aka zo aka kama waɗansu a yaƙi, sai Annabi ya yi shawara sallallahu alaihi wasallam, ya za a yi? Umar ya ce kawai a kashe su, kuma ya tashi kashewa kowa a dubi ɗan uwan shi a bashi shi ya kashe shi, sanda ba da wasa ake ba. Su Abubakar suka ce a karɓi fidiya, ai kaza, ai kaza, ai kaza, a karɓi fidiya. Wanda bai da abun fidiya, in yana da ilimin da zai karantar, ya karantar da 'yan musulmai rubutu da karantawa. Sai Annabi ya aiki da shawarar su Abubakar, sai wahayi ya sabko, aka ce da aikin fatawan nan ta Umar da ce ya kamata yi, saboda a daidai wannan lokacin ya kamata kahire su gane ba da wasa ake ba. To kaga wannan muwafaqatu Umar kenan. Yana da ababe da yawa da malamai suke kawowa suna kididdiga a muwafaqatu Umar. Idan ba ku manta a karatu Umda, ina ganin mun lisa har wajen 10 wani abu daga cikin muwafaqat na Umar Ibn al-Khattab. To kasantuwar Umar yana da ilimi, wannan ko shakku babu akai. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن إبراهيم ابن يزيد النخعي أنه قال، يتي قال عبد الله، يتي عبد الله بن مسعود ناتشيوا: إني لا أحسب عمر، ni ina tsammanin Umar qad zahaba bi tis'ati a'sharil ilm, ya kwashe tara daga cikin 10 ilimi, wato guda ne ya bar mutane, sauran duk ya kwashe. Shi yasa zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shawara da Umar, yana shawara da Abubakar lokacin bayan rasuwar Annabi alaihi salatu wassalam, a zamanin khalifancin Abubakar, su Umar ana shawara da su har lokacin nashi mulkin. Duk da baiwar da Allah ya bashi da ilimi da hangen nesa da miye, to sai aka wayi gari in wata matsalar ta sai ga ya tattaro sahabbai, muhajirai, ansar, su Ali bin Abi Talib, su Uthman ibn Affan da makamantansu. قال حدثنا أبو خيثمة قال حدثنا جرير عن الأعمش عن مجاهد، مجاهد ابن جبر، في قوله، an rawaito daga Mujahid yana mai fassara maganar Allah da Allah yake cewa wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Allah ya ce ku yi biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala, wa ati'u Rasul, ku yi biyayya ga manzo sallallahu alaihi wa sallam, wa ulil amri minkum, da majibanta al'amari daga cikinku. Ulul amr su ne wanda suke jibintar lamurran mutane. To su waye masu jibintar lamurran mutane? A nan Mujahid sai ya ce ulul fiqhi wal ilm, su ne ma'abuta sanin fiqhu da ilimi na addini. Taba'an wannan ayar idan ka koma a tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, Zaka ga ya kawo aqwalus salaf, maganganun magabata game da su wane ne ulul amri, su wane ne ulu al'amr. Waɗansu ce su ne jagorori, wanda wannan shine abin da Ibn Jarir ya rinjayar, cewa ana nuhin shugabanni wanda suke jagoranta al'umma. Waɗansu malamai kuma su fassara su ce shine malamai, wanda ayar tana kumsar duka biyu din. Idan ba ku manta ba, mun saba gayi ka'ida ce a ilimin usulut tafsir: idan aya tana iya ɗaukar ma'ana biyu ko sama da ma'ana biyu, kuma ya zamanto dukkansu suna iya shiga cikin ayar, a fassara ayar da su, to a fassara ayar da dukkansu gaba ɗaya. Da haka kaga a ƙa'idar shari'a ana yin malamai biyayya, ana musu ɗa'a, saboda me? Suna karantar da mutane, suna nuna musu abin da yake halal, su bayyanar da haramu. Da haka yi musu biyayya da ɗa'a cikin abin da yake alheri ne, wannan wajibi ne. Amma ba a yi musu biyayya cikin abin da yake mai sabo ne. To haka shugabanni masu mulkin mutane, ana musu biyayya da ɗa'a cikin abin da duk yake alheri ne. Wannan abin da suka yi ma umarni da shi, ranka na so ko bai so, kana kyama ko kana jin daɗi, sai dai in sun yi umarni da sabon Allah, to Annabi ya ce fala sam'a wala ta'a, anan kan ba ji ba biyayya. Shi ya za ku ga idan kuka kalli nassosin shari'a, za ku ga akwai adadin mutanen da shari'a ta yi umarni a yi musu biyayya. To kuma dukkan waɗannan mutanen babu wanda aka yardan ma kai mai biyayya cikin sabon Allah. Shi yasa in kun kalli ayar da kyau, Allah ce wa ati'u Allah, ku yi ma Allah da'a. Aka kawo mai lafazin ati'u, fi'ilin kenan. Da aka zo wajen Annabi aka ƙara maimaita fi'ilin, wa ati'ur rasul. Yi ma Allah da'a, da'a ce mutlaka ba ƙaidi. Yi ma Annabi da'a, da'a ce mutlaka ba ƙaidi. Amma shugabanni da malamai da yake su tasu ba a sake take ba, a ɗaure, sai ba a maimaita fi'ilin ba, kawai sai aka ce wa ulul amri minkum, saboda su suna iya umarni da alkhairi, suna iya umarni da me? Sharri. To amma Annabi fa alkhairi zalla yake umarni da shi. Allah subhanahu wataala alkhairi zalla yake umarni. Da haka ta'a ga Annabi mutlaka ce, ta'a ga Allah mutlaka ce. Amma duk wanda ba da'a ga Allah ko manzo ba, to da'ar shi muqayyada ce bil ma'ruf, ana ɗaure ta ne da me? In ta yi daidai da alheri. Da shugaba zai ce mutane ku je ku rage aihuwa, sai mu ce mun ki, ba za a yi ba, yanzu ma muka fara aihuwar. Da shugaba zai ce ku tsaya mata guda tak, ce wannan ai hasara ce, ba za mu tsaya ba, lokacin ma za a fara aure. Nan babu zancen biyayya. An fahimta? To rishin biyayyar da ba za mu yi mai kan wannan sabon ba bai ba mu damar mu hito mu yi mai zanga-zanga ko mu tsine mai albarka. A yana nan, amma dai ba za mu yi ba. An fahimci wannan? To amma sai ya ce gobe kowa ya hito da tsintsiya, mazan ku da mata, mata su share gidaje, maza su share waje. To shikenan, ka je kasuwa haramun ne, kowa ya tsaya ya shara. Saboda umarni ne. An fahimta? Shi yasa duk abin da ba sabon Allah, in shugaba ya umarni da shi, dole kai mai biyayya. Shi yasa malamai suke cewa fade stop ɗin nan da ake sawa, ka ki tsayawa, sabon Allah ne, haramun ne, zunubi ake rubuta ma. Saboda na ɗaya shugabanni suka sa shi, sannan na biyu saboda maslaha da alheri. Kana tsallaka za ka iya daidai da wani ka kwamce shi, wannan ya zama to sanadiyar kai da kanka iya halaka ko ka halaka wani rai. Kenan haramun ne ka tsallaka wannan. Ko a ce ka sa hular kwano, to malam dole ne ka sa, saboda saka hular kwanon na ɗaya dai maslaha wani abu sai ɗan Afirka taka maslahar ce sai an yi rigima da kai sannan ka yi ta. Wannan duk ba ababe ne na sabo ba. Ibn Usaimin rahmatullahi alai akwai maganganun shi da aka tara kan irin waɗannan matsaloli cewa wajibi ne kai ma shugaban ka biyayya akan wannan. To kenan kuka ɗauka wanda shari'a ta ce ai musu biyayya bayan Allah da manzo, na ɗaya akwai iyaye. Iyayenka guda biyu dole kai musu biyayya, kai musu da'a, duk abin da suka saka in dai ba sabo bane to dole kai, in dai ba sabo bane.
To in saɓo ne, to nan ba za ka yi musu biyayya ba, kuma ba za ka yi musu tawaye ba. Kamar yadda muka ce wajen shugaba, in ba kai mai biyayya kan saɓo ba za ka yi tawaye ba. To uwayenka ma me? Misali, kin zo kin kawo wani samari, kika ce daɗi ga wanda nake so ya aura, ko papa ga wanda nake so ya aura, sai ce ba za ki aure shi ba. Aka kada, aka kada, ya ce naki. To baya halatta ki saba mai. An fahimci wannan? Musamman idan ya zamanto yana da hujjar da ta hana auren. Yana da hujja, ya ce wannan baya da sana'a, a to in bayan arme zai samu, sai ya ce ina, to nan wajibi ne ki mishi biyayya. Amma in bai da wata hujja kwakwara, ha, to bai da haƙƙin ya hana, amma sai dai a lallashe shi kuma. Ku fahimta, iyayen nan ba kayan wasa ba ne. Uban da ya aihe ki da uwar da suka aihe ki, suka ciyar da ki, suka shayar da ki, sai da kika zan mace da namiji ke sha'awa, sai ki bar uwayenki saboda wanda kuka gama kan titi shekaran jiya ɗin nan, matsiyacin da ko tabbas bai da, ko ba suke ci haka ba? Namiji bai da tabbas suke ciya. To akan wanda bai da tabbas din, sai ki rabu da iyayenki, sai ka isko tana gaba da uwayenta saboda saurayinta. To amma in kina so ki yi ma kanki adalci, sa kanki a matsayin uwayenki. Ke ce kika aihi ɗaya, kika sha wahalarta, cinta, shanta, iliminta, kula da lahiyarta, abincinta, suturarta, sai da aka zo dab da za ta yi aure kawai sai ta yi miki tawaye. Ni za ki ji a ranki? Shi yasa muke ce ma maza, ku ji tsoron Allah, ku daina ƙulla soyayya da 'ya'yan mutane sai kun nemi izinin uwayensu, saboda wannan haddasa fitina ne a gidajen mutane. Mutane da yawa sun zan dalilin raba 'ya'ya da iyayensu. Ka ganta kana so, ba wanda ya ce ka yi laifi, amma ai ba daga sama ta faɗo ba, ba famfo aka buɗa ta ainihin kwararo ba, tana da uwaye. Shikenan sai ka bincika ina ne gidansu, sai ka zo ka gabatar da kanka, ni ne wane dan wane, na ga yarku kaza, in ba ta da miji ko in ba a yi mata miji ba ko in ba wanda aka tsaye da magana, ina son a bani dama. Kaga kai da kan gonga ya hutar da kai. In ba za a baka ba turan nan za a ce a ka sanin da kai. Amma ka je kai da ita a gehe kun kulla soyayya kamar tantabaru, ba ka iya kwana saboda ita, ba ta iya kwana saboda kai. Kana ta bisa hanya kana murmushi kana dariya kamar mahaukaci. Ka gama ruɗiya da soyayyar ta gaba ɗai, sai uwayen suka ce to ba za a baka aurenta ba. Fitina ta taso. To wa'atul buyuta min abwabiha. Ka zo mako in za ka shiga gida ka shigo ta port. An fahimci wannan? To wannan zai magance matsaloli da yawa, zai magance matsaloli da yawa. To haka na daga cikin da ake ma biyayya akwai shi yasa kamin in bar wannan matsalar, malamai suke cewa uwaye ba su da yancin su tilasta ka kai aure, ba su da yanci. Namiji ko mace ba a yi musu auren dole. An fahimci wannan? To amma in ka kawo wani, to sai in mutunan su kuma sun gamsu da shi. An fahimta? Wanda za ka kawo musu ɗin nan sai sun gamsu da shi. Idan suka hana ka aure ko suka hana ki aure, to sai kai ƙoƙari kai lallashin su, ko ka sawa inda za su yi musu magana su yi musu magana. In abun ya gagara, malamai sukan ce tunda ba haramta ma arme suka yi gaba ɗaya ba, wannan wannan ne aka ce ba za ki aura ba, ko wannan wannan ce aka ce ba za ka aura ba, to kawai ka haƙura. Yanzu in ka haƙura saboda ba ka haƙura, saboda Allah ne ka haƙura, saboda shi ya ce kai ma iyayenka me biyayya. To man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar abu saboda Allah, to sai Allah ya canza ma da wanda ya yi shi. Amma duk wanda ya saba ma iyayen shi ya je ya auren ganganci, to ko duhun ƙwarai ba za ka gani ba, in ma akwai duhu na ƙwarai, ballanta na haske. Kasan sun ce duhun iri bakwai ne, to kai naka baki kirin ko baki ɗib za ka gani. Rayuwarka ba za ta yi haske ba, saboda baka samu albarkar iyaye ba cikin auren. Haka yana da cikin da ake ma biyayya akwai miji. Idan mace tana da miji, to dole ta yi mai biyayya da da'a. Dokar mijinta ta yi kwari A lokacin da ta shiga gidan mijinta sama da dokar iyayenta. Ku lura, ba cewa muke mijinta ya yi uwayenta ba, wannan kuskure ne. A'a, lokacin da take a hannunsu, a gidansu take, kamar ƙarƙashin gwamnatinsu take. To yanzu ta bar wannan gwamnatin, ta bar gidansu kenan, ta koma gidan shi. To shi ke ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ɗauki ɗawainiyarta. Kenan yanzu shi ne adda ragamarta a hannu. Da haka uwayen da suke wajen gidan ba su da 'yancin su saba umarnin da ya bayar. Ya ce gabas, su kuma su ce a yamma. To in an samu irin wannan, to maganar miji ake duba. Misali, ta tashi da sai ta ce za ta hita. Ina za ki je? Ta ce wallahi umma ta ce in zo, akwai abu, mu je wurin biki kaza. Ya ce a yau ba za a je biki ba. To kololuwar abin da za ki shi ne ki lallashe shi. Ba ka ce ai baka hi uwata ba, daman bai ce ya hi uki ba. Amma Allah ya wajabta miki kimai biyayya da me da da'a, bai halatta ki saba mai. An fahimci wannan? Kamar ka bar, kamar da ta ba wannan misali, kamar ka bar ƙasar ku ne ka je wata ƙasa, sai ka ce kai da dokokin ƙasar ku za ka yi aiki, alhali ba a cikin ta kake ba. Kaga akwai matsala kenan. To haka daga cikin wanda ake ma biyayya akwai malamai, kamar yadda muka gai, su ma da musu biyayya ne inda ba wurin sabon Allah ba. Akwai shugabanni, su ma inda ba wurin sabon Allah ba. To ina ganin lokaci yayi, sai mu kwana a nan. Wallahu ta'ala a'la wa alam.